Ta'ala bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ƙarin zaman lafiya da albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Jarrabawa da 'yan uwanmu ke ciki na Nijar, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su. Allah ta'ala ya ba da bakin zare ya kuma kawo hanyar magance matsala ɗin ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Baya ga wannan, ranar Juma'a nake samun labarin abin da ya faru a Zazzau, cewa ana sallah da yammaci, masallaci, wani ɓangaren masallaci ya faɗi akan masallata, a kuma masallaci da ke dab da ƙofar mai girma, ko in ce mai martaba Sarkin Zazzau ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. A rasuwa ranar Juma'a tana da falala mai yawa, kuma rushewan gini akan mutum shi ma iya da falala mai yawa. Dukkaninsu ɓangare guda biyun nan na daga cikin alamar yin shahada. Rasuwa a cikin ibada iya daga cikin ainihin husnul khatima, shi ma alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Baya ga wannan, waɗanda suka ji ciwo Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya sa kafara ne. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da aminansu da kuma shugabanni na garin da kuma jihar gabaki ɗaya da ƙasa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A waɗanda suka rasu a kwanakin, mai yiwa a cikinmu akwai wanda an musu rashe kala-kala. Muna roƙon Allah dukkan mamatanmu Allah ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Za mu tashi da ikon Allah akan darasi na 10 a littafin Hisnul Muslim. Ina muka tsaya, Ustaz? Addu'a ta
Shi ne abin da ake so a gane. Jin cewa ka zo an idar da sallah baka samu sallah a jami'i ba, ko kuma har lokacin ta ya fita, gwargwadon yadda zaka damu, gwargwadon yake nuna ƙarfin imani a ranka, gwargwadon rashin damuwanka, gwargwadon ƙiƙishewa zuciyarka. Zuciya ta ƙiƙishe kenan, kana ji cewa ba komai ba ne. To in har sallah da annabi ƙwaya ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji wannan a ransa ya bakar addu'a ga kafiran da suka yi haka, ba ma batun magana ya roƙa musu addu'an shari'a ba ne, a'a, bakar addu'a ya musu kuma za ta kama su, shine Allah ya cika kaburburan su da cikkunan su da wuta. To ina ga kuma wanda zai zo ya hada azahar da la'asar da magariba da isha duk a lokaci ɗaya bige su, musamman yan boko da yawan waye-waye. Sai ga dan boko ya zo ya zauna yana ta wani lissafi, 1 plus 4 plus 3 equals to kaza. Kai ka ɗauka ma sai ke wai ashe sallar da bai ba ne yake lissafawa, in ya gama ya alola ya bige su. Eh, hada laborori ko sallar da bai ba ne yake lissafawa, lokacin da ya fita. Shine yake gaya muku ku bambance tsakanin fitan lokaci da kuma rasa jami'i. Ba dai suke ba. An fahimta? Fitan lokaci shine in lokaci ya fita kai sallah, kai wa Allah wa kai wa Allah laifi. Rasa jami'i kuma ba wai kai wa Allah laifi ba ne, hasara kai. Kun gane bambancin? Ha, wanda ya zo ana idar da sallar la'asar, har yanzu lokacin ta ne, ko da idar, har yanzu lokacin da lokacin tun da rana bai fada ba. Annabi ya damu ne game da sallar saboda rana wa ya fada, ya nuna lokacin ta ya fita. Kenan da rana ba ta fada ba, still dai a cikin lokacin ta da wahala ya magana, za su yi sallar su. Amma damuwar manzo Allah rana ta fada, sai sake bayyana mana kenan da rana ta fada la'asar ya fita. Shi yasa ku bambance, akwai bambanci tsakanin ka rasa jami'i, ka yi hasara mai yawa. Man salatul jama'ati afdal min salatul fardh bi 27 daraja, shi ka rasa, amma dai still ka yi sallah akan lokaci, to daban. Abinda aka fi tsana din ya zama yafi zama hatsari ga rayuwarka ga kuma makomarka lahira shine wa? Shine ka rasa sallah har lokacin da ya fita baka yi ba. Dukkan mutumin da kaga yana barin lokacin sallah ya fita bai yi ba, alama ne da yake nuna zai mummunan ƙarshe a rayuwarsa. Daga cikin su'ul khatima, Mummunar ƙarshe, daga cikin alama ta mummunan ƙarshe, mutum ya zama baya kula da sallah akan lokacinsu. Ko shakka babu, da wahala ya kyakkyawan ƙarshe. Wannan yana daga cikin alama ta mummunan ƙarshe, mutum ya ƙi kulawa da sallah. Ku duba yanzu abin da ya samu mutanenmu na Zaria, masallacin da ya rubto wa bayin Allah. Ko? Kaga ai sun rabauta insha Allah. Wannan ibtila'i da ya faɗa musu babban ibtila'i ne. An fahimta? Sun zo suna sallah kuma akan lokaci. Wannan ibtila'i ya faɗa musu. Na farko ga shahada ta rubtowar gini, na biyu ga mutuwa ranar Juma'a, na uku ga sallah jami'i suke yi. Abin ya hada musu da yawa. Kawai abin da za ka yi shakka akai, sun mutu da imani ko ba su mutu da imani ba. Wannan Allah shi kada yawa. Dan ba don wannan ba sai ka ce ga yan aljanna nan muna kallo. To shi yasa kowanne ya kula da sallah kafin lokaci ya kure masa. Muhimmancin sa yasa lokacin da aka soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da Abu Lu'lu'atul Majusi ya soke shi da wuka, ai kuna sanar da kissan. Kalmar mai Umar ya fara fada sadda ya farfado kafin rai ya halinsa, sai ce an yi sallah, sallar da na bari ana yi, saboda yana cikin sallah Abu Lu'lu'atul Majusi ya caka masa wuka, sai ce sallar da na bari ana yi an karasa? Sai aka ce eh, an karasa, saboda a lokacin ana caka ma Umar wuka sai aka turo wani ya ci gaba da bada sallah. Sai Sayyidina Umar ya ce alhamdulillah, la hazza fil islam liman taraka salah. Duk wanda ya bar sallah da kula da ita akan lokaci bai da rabuwa musulunci. Kalmar da Umar ya faɗa kenan. Kaga yanzu da damuwar shi jinin da ke zuba a jikinsa ba, ba damuwar shi zafin da yake ji na cika masa wuka ba, a damuwar shi sallan nan da ya bari ana yi muhimmancin ta ya kai yana tunanin ya ake ciki. Ba shiga ta mala ya abin yake. Kaga imani ya kai imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kwankwanansa na ƙarshe, rashin lafiyansa na ƙarshe, bankwa wato rashin lafiyar da ya ta ajali. So nawa annabi yana suma? In ya farfado daga sumar da yayi, yana farfadowa kalmar da ke fita daga bakin manzo Allah shine hal sallan nas. Mutane sun yi sallah, saboda lokacin sallah ya duk mutane sun cika masallacin Madina, ana jiran manzo Allah ya fito ya bada sallah. Hal sallan nas, kawai sai a ce manzo Allah lahum yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira rasulullah, ba a yi sallah ba har yanzu. Da yayin kura zai tashi sai fara sai sake suma. Ƙarshe da annabi ya ga ba zai iya ba sai ce muru Ababakar ne Siddiq an yusalli nas, ku cewa Abubakar Siddiq ya bada sallah. Kalmar da annabi ya dinga maimaitawa kenan, sallah, sallah. Saboda mahimmancin ta mumunai ko da ka mutu da wannan abin kake mutuwa rai. Shine kamar yadda zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mumuni idan ya mutu daidai da kifta ido an dadansa da ransa cikin kabari, yana tashi sai ga sai a sifanta mashi ga rana ta kusa fadawa. A daidai lokacin kuma an dawo masa da ransa, an samu wa an samu ya dawo hayyacinsa. Daidai kalmar da zai fara fada shine ga mala'iku za su yi masa tambayoyin kabari, sai ya ce musu ga rana ta so ta fada, da Allah ku bani dan yi sallar la'asar, ban yi sallar la'asar ba. Shi tsammanin shi a duniya yake. Sai su ce mata, sai su ce mashi ai nan lahira ne malam, ai an gama sallah, ko kuwa sallah ta kare. Yawa yanzu magana ce ta ake ta sakamako. Kaga da me ya rasu a ransa? Sallah. To saboda haka wannan yana daga ciki. Shi yasa duk mutumin da ya saba yin sallah a lokaci ko ka lura da wani abu game da rayuwarsa, duk ran da aka samu bai yi sallah kan lokaci, wani abu ya shigaltar da shi ko sai ma ya riƙa tunanin yayi sallah, sai can sai ya tuna a ashe sallah ma da zaman yi ba, amma a ransa ya tuna saboda ya saba yin ta'awa a lokacin ta. Ran da biya lokacin ta ba sai ma ya ɗauka yayi, sai daga baya ya tuna, sai ka ji ya tashi ya je kayansa sabo da abin. Wanda bai saba ba kuma babu wannan a ransa, bambara kwai zai ji ta. Da haka wanda yana daga ciki Annabi ya musu bakar addu'a game da sun hana mutane yin sallah. Wa nabi dharrin qala qala sallallahu alaihi wasallam, Abi Dharr ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa daraba fakidayya, annabi ya bigi cinya na. Kaifa, ya ce min, annabi ya ce min, kaifa anta iza baqita fi qaumin yu'akhiruna as-salata aw waqtiha. Annabi ya bigi cinya na. Abi Dharr ya ce annabi bugun cinya na yayi, ya ce yaya zaka ji a sadda ka samu kanka cikin mutanen da ba sa sallah akan lokaci? In ka samu kanka cikin society din da sallah bai dame su ba akan lokaci, me ya kamata ka yi? Annabi yana tambayan wannan sahabin. Qala, sai sahabin ya ce, qultu, sai na ce ma manzo Allah, mata amuru? To ai wasu nake ji daga bakinka. In dai har na samu kaina cikin mutanen da ba sa son yin sallah a lokaci, to me kake so ni in musu? An fahimta? Qala, sai annabi ya ce, to salli salata liwaqtiha. To kai dai ka tashi kai ka je kai sallah, kar ka biye musu, kar ka lalace ka zama irinsu. Kai sai ka safsaf ka tashi ka je ka yi wa, ka je kai sallah a cikin lokacinta. Sun mazhab li hajatika, in ka gama sallah sai ka je bukatunka na duniya. Fa idza uqimatis salah, da zaran ka ji an tada iqama, wa anta fil masjid, alhali ranan kana cikin masallaci, fa salli, ka tashi kai sallah. Kina a nan abin da annabi ya ce masa yayi ta kansa. In ka samu kanka cikin mutanen da ba su damu da sallah ba, lokacin sallah na ya kai sif suka wuce, ka jale su, kai ka je ka yi. Sannan in ka yi, annabi ya ce ka je bukatarka. Kenan sallar ba tana nufin ka ta riƙe ka ba ne har abada, ka zo ka yi ta ne ka je bukatarka. Fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kathir. In an kammala sallah, kowa ya je neman abinci, kowa ya je neman bukatarsa. Da haka in ka samu mutane ba sa son yin sallah, ko majalisa da ka ji ana surutu an kira sallah, kunnan su ya ji ko, to tashi kai ka je ka yi. A ina fata dai wa'azi ya zo musu cewa babu kyauwa, to baka buƙata sai ka musu wa'azi, domin ita kar kira sallan kanta kadai da suka ji ta a kunnen su wa'azi ne. Kun bai ji abin da kyau? Wa'azi ne. A matsayinka na matashi da kake barin sallah akan lokaci, shin zai yi daidai a wajenka sadda ka mutu a bar maka sallah sai sadda aka ga dama? Hakan zai maka daɗi?